'Yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala za mu tattauna akan wani saurayi mai kimanin shekaru 18 wanda ya yanka mahaifiyarsa yankan rago, sannan ya soya naman ta ya cinye. Na san kun ji abin gingiringim, kun ji abin kamar almara, kun ji abin kamar tatsuniya. Amma idan kuka alakanta abin da cewa ya faru ne a ƙarshen zamani, to za ku ga cewa wannan ba abin mamaki ba ne. Kawai za ku kalli abin a matsayin ɗaya daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya labarta za su faru a ƙarshen zamani. Wannan ya wuce an talidal amatu rabbataha, wato kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, ya wuce wannan. A'a, wannan an ta'kulal amatu rabbataha ne. Tunda an waye gari ɗa zai yanka uwa ya cinye. Tunda wancan hadisin ma malamai suna mai fassara da an talidal amatu rabbataha, ma'anarsa shine za a waye gari ‘'ya'ya suna juya iyaye, shine ma'anar kuyanga ta haifi uwar gijiyarta, ko kuma a waye gari ‘'ya'yan bayi suna mulki suna sarauta, kamar da wasu suka fassara. To yanzu wannan abin da aka tsinci ya ma ɗara wancan, ɗa ne zai yanka uba ya masa kisan gilla har ya iya dafa naman ya ci. Duk da yake wannan abu bai faru a Najeriya ba, kuma bai faru akan wanda muke gani musulmi ba ne ba, to amma dai abin mamaki ne a ce wannan ya faru a wannan duniyar da muke rayuwa ta 'yan adam. Ba duniya ce ta dabbobi ba, inda a ce duniyar irin su zaki da su kura ne da su damisa, babu mamaki dama su akan haka aka gina su. Amma ɗan adam da aka san shi da tausayi da jin ƙai, ko da akan dabbobi ne, ai Allah ya sawa mutum tausayin dabbobi, ko da a ce wannan mutumin pagan ne ba shi da addini, yana iya tausayawa halittu hatta dabbobi, balle 'yan adam, kuma 'yan adam ɗin ma a ce dangi, dangin ma kuma a ce iyaye, iyayen ma kuma a ce uwa. Babu shakka wannan ba ƙaramin abin mamaki ba ne mai girma da ya faru a wannan duniyar. Jaridar BBC ta rawaito cewa an yankewa wani mutum ɗan ƙasar Sifaniya hukuncin ɗaurin shekara 15 a gidan yari bayan da ya kashe mahaifiyarsa tare da cinye namanta. Haka BBC ta ruwaito wannan rahoton, kuma wannan babban abin mamaki ne. Zan iya cewa hukuncin da ita gwamnatin ta Sifaniya ta yankewa wannan mutumin ya fi abin mamaki sama da ta'addancin da shi ya aikata. Me yasa na ce ta'addancin abin da hukuncin da aka yanke ya fi ban mamaki sama da ta'addancin da ya aikata? Tabbas abin mamaki ne sosai a ce gwamnati ta kama wani da irin wannan aikin na rashin imani, kuma ta yanke masa iya hukuncin ɗauri. Bata masa wani hukunci ba sai ɗauri, duk da yake an ce ya biya diya, gwamnati ta matsa ya biya ɗan uwansa wanda suke tare diyar wannan mahaifiya. Wato gwamnatin ta nemi da ya biya diyar a dalar Amurka 70,000 da wani abun ga wannan ɗan uwa nasa. A kuɗin da yawan gaske, kimanin miliyan 35 kenan a kuɗin Najeriya. To wannan shine babban abin mamaki, a ce wannan shine iya hukuncin da za a yankewa wanda ya irin wannan aikin na rashin imani. Ma iya cewa gwamnatin Sifaniya ta fi shi rashin imani, domin goyon bayan ɓanna ne. Kuma wannan shine abin da addinin Musulunci kullum yake faɗa da shi, kuma shine abin da baƙin addinin Musulunci ya baƙin jini saboda akan faɗa da shi ya janyo addinin Musulunci baƙin jini a wannan duniyar. Allah ya riga ya gaya mana a Alƙur'ani cewa annafsu wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Mun rubuta musu a cikin Attaura ɗin, a tattaro Kiristocin duniya, Yahudawan duniya, kowaɗanne su da littafansu, mu dama musulmai mun sallama, a buɗe a karanta, qul fa'atu bit taurati fatluha in kuntum sadiqin. In kuna da gaskiya ku zo da Attaurar a buɗe a karanta. Gaba ɗaya waɗannan littafan Bible ɗin da Old Testament, New Testament suna ƙunshe da hukuncin wanda ya kashe rai a kashe shi. Amma kuma mutanen suka canja a cikin New Testament ɗin da suke da'awa, suka sanya abubuwa da yawa na son zuciya. To idan muka duba za mu ga cewa gaba ɗaya addinai waɗanda Allah ya saukar daga sama, addinin Musulunci da dukkan ma'anoninsa, sawa'un an kira shi da addinin Annabi Isa ko Annabi Musa, littafin da aka saukar Alƙur'ani ne ko Attaura ko Injila, gaba ɗaya waɗannan sun haɗu akan cewa ainihin wato zubar da duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Duk wanda ya kashe rai hukuncinsa kisa. Me yasa na kira addinin Annabi Isa da addinin Musulunci, addinin Annabi Musa? Saboda wannan shine hakikanin gaskiya. Gaba ɗaya manzanni babu wanda ya wani addini mai wani suna da ba Musulunci ba. Duk wanda yake tunanin cewa akwai wani annabi tun da kan Annabi Adam, Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Hud, Annabi Salih, Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salatu salam, Annabi Muhammad akwai sallallahu ta'ala alaihi wa sahbihi wa sallam, akwai wani annabi ko wani manzo wanda ya tafi akan wani addini kuma wani addini wanda yake ba Musulunci ba, Wannan bai san menene hakikanin tarihin addinin Allah subhanahu wata'ala ba. Almuhim, idan muka koma za mu ga cewa gaba ɗaya abin da Allah ya saukar na hukunci shine duk wanda ya kashe rai a kashe shi. Sannan za mu ga cewa har a yau zuwa yanzu ɗin za mu ga cewa sauran addinai waɗanda ma ba ma musuluncin ba, ba ma kiristanci ba, ba yau wasu addinai can daban na duniya, mafi yawansu sun haɗa kan cewa wanda ya kashe rai kawai a kashe shi. Zubar da jinin wanda ya zub da jinin al'umma shine zaman lafiya. To amma abin takaici, abin bakin ciki, sai aka zo da wani tsari na yaudara daga baya, sai aka ce a kama a ɗaure, aka shigo da wasu tsare-tsare na yaudara domin a yi amfani da wannan damar a yaɗa ta'addanci a ban ƙasa. Duk waɗanda suke ganin cewa mutumin da ya kashe rai bai cancanci a kashe shi ba, sai dai a ɗaure shi, to waɗannan su ne haƙiƙanin 'yan ta'adda. To yanzu kun ga hukuncin da Sifaniya ta yanke ba ma magana ce ta ɗaurin rai da rai ba, a shekaru 15 sai biyan diya da zai yi, shi kenan ya fito ya ci gaba da rayuwa a tsakiyar al'umma. Kaga gobe ma sai ya sake, sai kuma ya ainihin wato ko ba wani dama ya ci gaba dai. To wannan fa da za mu kaddara ma wani ya kashe daban, to wannan za mu ga cewa bai cancanci a sake shi ba, ya kuma wanda ya kashe iyayensa, uwa mahaifiya, har ya haɗa da soya namanta. Sai dai ya kawo da uzuri daga ƙarshe a inda ya bayyana cewa ya kashe mahaifiyar tasa ne wai a lokacin yana da taɓin hankali, kamar da rahoto ya nuna. To amma kuma gwamnatin ƙasar bata gaskata shi ba, dole dai an yanke masa wannan hukunci. To magana ta gaskiya yan uwa, na kawo wannan ne don mu ƙara ɗaukar izina akan halin da duniya take ciki a yanzu. Duk fitinar da take faruwa za mu ga cewa ba musulmai ne suke haddasawa ba, kuma ba addinin musulunci ne zo da ita ba. Asali ma addinin musulunci shi ya zo da yaƙi da 'yan ta'adda. Musulunci shine ya umarni cewa duk wanda ya kashe a kashe shi. Manzo Allah ma ya ce ga hukunci na wanda ya kashe kafirin amana, annabi ya ce ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Kafirin amana ɗin nan a musulunci shine duk wani kafiri da ba zai yaƙi musulmai ba, yana iya ɗaukar ma'anar kafirin amana. Duk wani kafiri da ba zai ɗau makami ya kashe musulmi ba, ba zai wa musulmai zagon ƙasa ba, to wannan shine kafirin amana. Wanda ya kashe shi ƙanshin aljanna ba zai ji ba. To matuƙar addinin musulunci ya kiyaye jini na wanda ba musulmi ba, ya kuma kiyaye jinanan musulmai ɗin, har ma aka ce ko kafiri ka kashe bisa kuskure sai ka yi azumi, ka yi kafara. Ka gani, shari'a tana nuna maka wannan, yana nuna maka cewa shari'ar musulunci, addinin musulunci addini ne da yake yaƙi da ta'addanci gaba ɗaya. Shi ne ya umarni da in an kama 'yan fashi a yanke musu hannu a bisa saɓani. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard. Ka gani, Allah ne ya umarni waɗanda suke yaƙar Allah da manzo, suke ta'addanci, yuharibuna Allah wa rasulahu, masu yin ta'addanci ga Allah da manzansa. Sai aka kira wanda zai tare hanya, ya ainihin wato ɗan fashi kenan, ya datse dukiyar al'umma. Shi yasa Allah ce was'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa ɓanna a ban ƙasa. Sai aka kira su da masu yaƙar Allah da manzansa, saboda suna yaƙar bayin Allah ba tare da haƙƙi ba, su kashe mutane, su zub da jinanansu, su kwashe dukiyarsu. To ga hukuncin da shari'a ta yi umarni: in an kama ɗan fashi a yanke hannunsa na dama sai ƙafarsa ta dama, ko a tsire shi, ko kuma a kore su daga cikin gari gaba ɗaya. Ya danganta da yanayin hukuncin abin da yake. Akwai ɗan fashin da in ya kama kisa yake yi, akwai wanda in ya tashi kisan sai ya yi wa mutane kaca-kaca, wanda zai kashe mutane ya fito da tumbi ya kwakwale ido, shi ma haka za a masa. Wanda kuma in ya samu mutane ƙwace kuɗin yake yi a ainihin wato ko ya kore su su tafi hakan nan. Akwai wanda wani ɗan fashi ma da muka ji labarinsa a can zamanin da aka yi, shi idan ya tare ku da shi da yaransa, hatta kayan jikinku baya bari, sai ya muku tsirara, sai dai ku kwaɓe kayanku, sannan kuma ya ƙyale ku ku tafi. To irin wannan ɗan fashin wanda baya kisa, irin su ne Allah ya ce aw yunfaw min al-ardi, a kore su daga ban ƙasa. Ma waɗanda suke zub da jini, Allah maɗaukakin sarki ya umarni da a kashe su. Wanda ya kashe rai a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni wal juruha qisas. In ka kashe rai a kashe ka, in ka kwakwalewa wani ido a kwakwale ma, in ka yankewa wani kunne kai ma a yanke ma, in ka ji wa wani kai, dukkan raunuka dai sai an bi haƙƙin jini, an biya diya ko an ɗau an wa wannan mutumin kisasi akan wannan abu da mutum ya aikata. To kaga addinin musulunci shi yake yaƙi da 'yan ta'adda, shi yake faɗa da su. Ɓarawo a yanke masa hannu. Allah ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. Hatta mace a shari'a bata ce a ƙyale ta ban ta ya sata, in an kama ɓarawo a yanke masa hannu. Kaga kenan duk wata hanya ta ta'addanci addinin musulunci ya toshe ta. Duk wani salo da za a yi yaƙi da 'yan ta'adda, addinin musulunci ya karantar da al'ummar musulmi.
Duk wani abu da zai bayi ga ta'addanci, Musulunci ya haramta wannan abin kamar yadda ya haramta ta'addanci. Addinin Musulunci shine zo da zaman lafiya da amana, shine addini ɗaya-ɗaya da a ce za a tafi akan tsarinsa a duniya, to da musulmi da kafiri kowa sai ya zauna lafiya. Amma sauran addinai da aka gina akan son zuciya, ko kuma wasu addinai ne da Allah ya saukar amma aka gurɓata da ƙaryayyaki kamar Christianity da sauransu, ba zai yiwu taɓa yiwuwa a irin wannan tsare-tsaren duniya ta zauna lafiya ba, saboda 'yan adam sun gurɓata su kuma suna shigo da ra'ayikansu saɓanin abin da yake shine gaskiya. To saboda haka 'yan uwa, mun kawo wannan domin sauran al'ummar musulmi mu ƙara ƙaimi akan addini, mu riƙe addinin mu da kyau. A ƙarshe muna kira ga gwamnatin ƙasar mu Najeriya da tafi akan tsari na gaskiya, kada ta koyi da irin wa'ancan tsare-tsare na ɗaure mutanen da suka yi kisan kai. Domin dama a constitution na Najeriya wanda ya kashe a kashe shi ne. Amma maganar ɗauri a ce a ɗaure wata yaudara ce da aka shigo da ita. To wajibi ne gwamnatin ƙasar mu ta riƙa zartar da wancan hukunci. Babu adalci a ce mutum ya zub da jinin wani kuma shi a ƙyale shi ya ci gaba da rayuwa a duniya. In ko aka yi haka, to haka ƙasar za ta yi ta tafiya, haka rayuwar za ta yi ta tafiya, a yi ta zub da jina ne ba da haƙƙi ba. Allah sarki rai, Musulunci ya maka gata, maƙiya Musulunci sun tozarta gatan kuma suna kiran Musulunci da ta'addanci. Allah sarki Musulunci. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين، وصلى الله وبارك على محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.